Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa, ɗariƙar Kwankwasiyya ta fito ta rushe Malam Triumph da abokinsa Barista Ishaq da shi da Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda ta rushe su tsaf, ta suka ta musu wankin babban bargo, tare da tabbatarwa da duniya cewa gaba ɗayansu ba malamai ba ne ba, saboda ba sa yin halin malinta. Gaba ɗaya karatuttukan da suke gabatarwa ba karatu ba ne ba wanda za a ce wa'annan malamai ne. Ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiyya, wato babban malamin nan na Kwankwasiyya, wato shehun Kwankwasiyya, Malam Ali Bichi, shine ya fito ya tabbatar da haka. Malam Ali Bichi ya kawo hujjojinsa da yake tabbatarwa da duniya cewa lallai wa'annan malamai da Malam Lawan Triumph, Malam Barista Ishaq da Dr. Idris lallai ba malamai ba ne ba. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yadda shi shehun Kwankwasiyya ya fito ya tabbatar da haka tare da wasu hujjojinsa da ya zayyano sa da kuma raddi da ya musu akan taɓa Kwankwasiyya da suke yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kowa ya sani, dambarwa ce ta taso, dama mun saba tsakaninmu da waɗancan mutane da suke shiga rigar addini, kuma mu mun san ba malaman addini ba ne ba, malaman siyasa ne, malaman biyan buƙatar kansu ne. Kwanan nan muna jin shi wannan yaro Triumph yana kalubalantar mata da suka fito suka nemi haƙƙinsu na yin zanga-zanga a matsayinsu na waɗanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta, mai girma gwamna ya aurar da 'ya'yansu, mai girma gwamna ya biya iyayensu kuɗin fansho da gratuity. Suka fito suna zanga-zanga kar a haɗa su da masifa, wanda suna da haƙƙi har a gurin Allah su fito su yi wannan zanga-zanga. Duk da dai bai kawo aya ko hadisi da ta haramta ba, abu ne kawai kitabun ra'asi ne, saboda shi baya ƙaunar tsarinmu, ga layin da yake so can a zalunci layin mu a ba su, shi yasa ya fito yake nema ya nuna wannan abin da suka yi ba tarbiyya ba ne. Bayan waɗannan mata da suka yi wannan zanga-zanga ɗaya bayan ɗaya da asalin da ne musu, ba wadda ba in aka yi kankan kan ita da shi a harkar tarbiyya ba za ta wuce shi ba. Saboda haka ba ma buƙatar nasihar ka, domin kai in ban da ma rashin yi wa Kano adalci, a duba gari kamar Kano a nuna irin waɗannan mutanen a ce su malamai ne. Ni na rasa ta inda irin waɗannan mutane da shi wannan yaro Triumph da wancan barista ta yadda aka yi suka zama malamai. Wai menene ilimi ne? Abin da yake kawo wannan matsalar shine da yaro ya je makaranta ya yi sauka alkur'ani sauka ɗaya ko biyu, ko ya haddace daga haƙafi zuwa nasu, kai ka kaddara ma ya haddace 60. Wannan bai baka damar ka auna ka ce wane malami ne wane ba malami ba ne ba. Idan mutum kana so ya gane malami ne shi, cikin ma ɗaliban ilimin zai shiga. Duk tsalle-tsallen da su wannan baristan da shi wancan Triumph suke yi, suna yi ne a gaban waɗanda ba ma su san hanyar da ake bi a gane waye malami kuma a gane waye ba malami ba, shi yasa suke abin da suke. Amma aka zo wajen ɗaliban ilimin aka ce su yi magana, ba sa fara ba. Nakan tuna wani karin magana da Bahaushe yake cewa shi biri a gidan malamai yake tsalle, amma idan ya je gidan maguza sai dai ka gan shi an kasa shi a faifai. Mutum ya ɗau littafin Allah yana fassarawa, balagan nan bai santa ba. Idan ka shiga ilmul ma'ani, a samun tashbihi da nau'o'in tashbihi, ƙure shi za ka yi. Idan ka shiga isti'ara, watakila daga tasrihiyya da makaniya ba zai iya gaya maka mecece istihara murashaha bai wacce ce mutlaka wacce ce muqayyada ba. Idan ka tafi ilmul ma'ani, su faslu su waslu ɗin nan ba abin da ya sani a cikin su. Idan ka tafi cikin ilmul badi'i, watakila da ka ce saja'i karatunsa ya ƙare. Kana shiga maganar su mura'atun naziri, su sunu ta'alil, su ma la yastahiru bil in'ikas, ba zai iya gaya maka komai ba. Amma ya zo yana tara yara a wani shago ko kuma a wani waje da ya kama da masallaci, yana cewa wai su ne malaman gari. Kamar Kano a kalli irin waɗannan mutane a ce su ne malamanta, masu faɗin wannan magana, sa'a ma ta hukumu ba ku yi wa Kano adalci ba. Kano tana da jingima gingiman malaman da suka isa a ce malamai ne. Kuma shi ilimi haka yake, idan mutum ya fara sai ka ga ya fi kowa kauɗi, amma yayin da ilimin ya fara ratsa mutum, gwargwadon nauyin ilimin da mutum ya samu, gwargwadon nauyin shirinsa, za ka ga bai fiye yawan sa baki a abubuwa ba. Ko a garin nan yanzu, ko irin su Dr. Sani, kana jin suna sa baki akan abin da bai shafe su ba.
Akan abubuwan da suka shafe su ma da yawa kau da kai suke yi, saboda ilimin su ya kai nauyin da za su dinga shi ilimi kana nisa a cikinsa kana ƙara gane ciwon da sauran tafiya. Amma lokacin da ɗan koyo ya fara, sai ya dinga jin kamar duk duniya ma babu kamar sa. Na faɗa, ba siyasa nake yi ba, magana nake ta haƙiƙa. Waɗannan mutanen kaf cikin su ba wanda ya isa a nuna a ce malami, ballantana idan sun shigo hurumin mu na siyasa mun mai da martani, wani ya kalle mai ce wai an yi rigima da malamai. Su wane ne malaman? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Kuma waɗannan mutane ba adalci ba ne ba a gabansu. Lokacin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje alhazai suka biya kuɗin aikin haji, ya zama na ba su tafi ba, har da mata aka yi zanga-zanga. Idan Allah ne ya hana zanga-zanga a lokacin, me yasa baka fito ka ga waɗannan matan me yasa suka yi zanga-zanga ba? Wannan ya nuna cewar kawai tsarin Kwankwasiya ne, ba ka son a yi wa adalci. Har ma kira kuke da a zauna lafiya. Kuma mai martaba Sarkin Kano na 14 ya ce ai adalci, ba kuma ma shari'a yi magana ba. Amma abokin ka wancan baristan ya fito yana cewa wai dan me yasa za a ce ai adalci, wai su ma su mai martaba sarki ba su yi wa 'yan Najeriya adalci ba. Shi ba suna ya kama ba. Kuma yau wanda yake da shi Ahlus sunna ne, shi yake rigima da tsarin maganar ayi adalci. Ina maganar da Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya ko gaba ko rigima tsakaninka da wani mutum ta sa ka ki masa adalci. Ku yi adalci, domin adalci shine ya fi kusa da tsoron Allah. Yau waɗannan mutane wai ba sa so a yi maganar adalci. Kuma ma inda za ku gane waɗannan mutane ba malamai ba ne, shi kansa wannan baristan da yake magana, mi abin da Laraba suke cewa a taslimul jadali, musallama abin da ya faɗa cewar mai martaba sarki ba adali ba ne ba. Shin a hidima ta karatu ko a duniyar karatu dama ta ce in mutum ba adali ba ne bai da yancin ya zo ya kira da ai adalci? Malamai a duniyar karatu ba a san wannan da'awar da kai ba, domin masana abin da suka ce al'ibratu bil qawli la bil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. In an tashi magana ba wanda ya faɗa ake kallo ba, wanda abin da ya faɗa ake kallo. Ita gaskiya ko da wanda ya faɗe ta ba shi da ilimi, in dai an tabbatar da wannan gaskiya gaskiya ce, an santa ake aiki da ita. To wannan faɗa ce ta malaman usulu. Ku kuma na san ba abin da ya haɗa ku da ilimin usulu. Ku je ku ci gaba da zama a inda kuke zama, kuna raina waɗanda kuke rainawa hankalinsu, kuna karɓa abin da kuke karɓa a hannunsu, saboda su ba su gane ku ba. Amma mu tangaran muke kallon ku, kuma duk lokacin da kuka shigo harkar mu babu shakka za mu shiga taku. Babu wani kuma yaro da zai fito ya ce da mu wai an yi rigima da malamai. Ina ji wai ana cewa wai tsakanin mai girma Kwankwaso da shi wancan yaro na Triumph, wai wane ne ya fi a wajen Allah? Wasu yara wanda ba su san komai ba, ba su iya komai ba, ba su san ma me addinin ba, wai suna cewa wai ya za a haɗa malami da wanda yake ba malami ba ko da wanda yake jahili. Waye ya gaya maka shi Ubangiji idan ya tashi karɓar ka wai magana ilimi ce ko aka san haka? Waye yake aiki da daidai? Shi Allah yake kallo, saboda Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoronsa. To mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙe abubuwa da dama wanda suka nuna cewa ya fi waɗannan mutanen tsoron Allah, domin yadda ya layya da rayuwarsa, yadda ya layya da jin daɗinsa domin al'umma su huta. Waɗannan mutanen akan 'yan kuɗaɗe da ba su taka kara sun karya ba, sun yarda kowa ma ya shiga masifa in dai su miyar su za ta yi zaki. Sannan shi kansa barista da yake wannan magana akan mai martaba Sarkin Kano na 14, na farko kana da awa, ka yi digiri, ka yi menene, ba gaya mana za ka yi ba, a aikace za mu ga cewar kai dan boko ne. Duk duniya ta yarda mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na 14 girkakken dan boko ne, har a United Nation an san haka. Kai kuma ka zo ka laɓe a wani lungu kana rena wa yara hankali. Waye ce maka idan mutum ba shi da adalci in ya kira da adalci laifi? Yanzu a cikin lokacin malaman da suka fito suna wa'azi lokacin da Hizba ta kame, ai akwai wanda ya fito ya wa'azi yawa masu irin wannan badalar wa'azi, kuma mun sani yana da bazawara a cikin tsofaffin yan Kannywood da mijinta ya rasu, amma ba mu ce me yasa ya kira da a daina badala ba. Me yake da wannan bazawara? Karatu yake koya mata, wa'azi yake mata, shi ya san abin da yake mata. Muna da kaset na abubuwa da dama, amma ba mu ce me yasa ya faɗa ba, saboda abin da yana kan layi. Al'ibratu bil qawli la bil qa'ili. Babu ruwanmu da cewar yana da bazawara a cikin yan Kannywood. Ban fito mun kalubalance shi mun ce tunda shi ma yana da bazawara a cikin su bai kamata ya magana a kansu ba. A sai muka ce gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. To wannan da yana da karatun usulu, shi wancan yaro da bai sa baki a cikin wannan maganar cewar idan mutum baya aikata daidai kuma haramun ne akan sa ya kira a daidai. Sannan akwai yayansu na Dutsen Tanshi da ya fito ya mana dariya, Wai cewar wai an sha mulkin 'yan Kwankwasiya a kotu, ba mu da tarbiyya, wani ya mutuwa ya dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tudhiru shamata da akhika fa yu'afihu Allah wa yabtalika. Kada wani abu na rashin jin daɗi ya samu ɗan uwanka ka fito kana yi masa dariyar keta, sai Allah ya yi masa, kai kuma ya jarrabe ka. Ba a je ko ina ba sai gashi ya kira muƙabala da kansa, an ce kuma an ansa gayya ya zo a yi, ya zuke akai akai ya zo a yi. Daga ƙarshe ya ce hajiya ce ta hana shi zuwa. Daga ƙarshe mun kafa kwamiti, binciken farko ya nuna hajiyar nan dai mutuniyar arziki ce idan mahaifiyarsa yake nufi, ba ta da aiki sai zikiri sai salati sai lazimin safe da na yamma, ba ta da lokacin kallon irin wannan hayaniyoyi ma. Abinda bincike na biyu kuma ya fara sanar da mu cewar da alama dai wannan hajiyar da ta hana shi zuwa wajen makabala, hajiya wahala, hajiya wuya, ita ce ta hana shi zuwa. Kaga ba a je ko ina ba, yau an nuna kujera empty da sunansa a rubuce, har jikokinsa za su zo su gani. Ya zama irin abin nan da ake samu a cikin karnuka da jaruman karnuka masu zuwa daji su yo farauta, da kuma kolo wanda kullum yana ƙofar gidansu, sai ka zo gita ya dame ka da haushi. Wai to daga sanda ka ce kai ba za ka je wajen mutane a muƙabala ba sai dai a zo gidanka, to su waɗancan mutanen ba su da gida ko ba su da masallatai? Saboda haka wannan yar manuniya ce take nuna cewar an yi abin kunya, duk da bana goyon bayan usulubi da tsarin da wannan mutum yake gabatar da wa'azinsa, amma ranar sai da na kusa ne kuka saboda tsananin tausayinsa da nake ji. Da ƙarshe waɗannan mutane ta tabbata cewar ba sunnar Manzon Allah suke bi ba ga baki ɗayansu, domin sunnar Manzon Allah ba ta goyi bayan a goyi bayan azzalimi ba. Ya kamata a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa hannu waje ɗaya a yaƙi zalunci. Kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu karramallahu wajahu yana faɗa lokacin da Abdurrahman bin Muljam ya soke shi da wuƙa kafin rasuwarsa, ya yi wa ‘ya'yansa Hassan da Husaini wasiya. Wace wasiya ya musu? Ya ce da su, kuna lizzalimi khasman, ku zama abokan rigima azzalimi duk inda kuke, duk inda kuka same shi, duk inda kuka samu kanku, ku yi rigima da azzalimi. Walil mazlumi aunan, idan kuma kuka ga wanda za a zalunta shi kuma ku taimaka masa. Wannan magana ta Sayyidina Ali ce? Ba ta Sayyidina Ali bace, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya faɗe ta. Kawai dai ya faɗe ta ne da nasa usulubin, amma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi ne koko wanda aka zalunta. Suka ce ya Rasulullahi, mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, amma ba mu san yadda za mu taimaki wanda kuma shine azzalimi ba. Sai ce wanda yake azzalimi ana taimakonsa ne ta hanyar hana shi zalunci. To babu yadda za a yi kuma ka hana azzalimi zalunci sai ka zama abokin rigimarsa. Shi yasa sai na Ali fassara wa ƴaƴansa Hassan da Husaini cewa ku zama abokan rigimar azzalimi, kar ku bar shi zalunci. Yau waɗannan mutane su suke kira da cewar kada a yi wa'azi a yi adalci, kada a yi wa'azi cewar a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Kawai abin da suke kira kada a yi zanga-zanga in an zalunci mutane su kwanta su haƙura, saboda kawai za a zo a kafa gwamnatin zalunci a ba su dama su samu abin da suka samu. Mutane duk mutuwa ma za su yi su mutu. Muna so mu gaya waɗannan mutane su ci gaba da neman abincinsu, amma maganar karatu su ba ahalin karatu ba ne ba. Mai martaba sarki ya yi wancan baristan fintinkau, ba zuwa za ka yi kana faɗan wai kai kayi kaza kayi kaza ba. Mu gani a ƙasa in ji kare da aka ce ana biki a gidansu. Mu ba mu ga alamun wayewa a tare da kai ba, walau ta fuskar addini, walau ta fuskar boko, walau ta fuskar mu'amala ta rayuwa yau da kullum. Saboda haka muke amfani da wannan dama mu kira 'yan Kwankwasiya cewar mu ci gaba da zama cikin shirin addu'o'i, mu ci gaba da zama cikin kwarjini da ƙwarin gwiwa, ba abin da zai faru sai ikon Allah. Kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya za ta bayyana kanta, walau karihal mushrikuna, walau karihal munafiquna, walau karihal kazibuna. Duk inda za a kai a kawo, bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, mai girma gwamna Injiniya Abba zai ci gaba da zama a matsayin zababben gwamnan jihar Kano wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba wa damar ya zama gwamnan jihar Kano a shekarar 2023.
To ‘yan uwa, babban shehin Kwankwasiyya kenan Malam Ali Bichi, a yayin da ya fito ya bayyana cewa Malam Triumph, Barista Ishaq da Dr. Idris Dutsen Tanshi dukkaninsu ba malamai ba ne ba, bai ma cancanci a kirawo su da kalmar malam ba, saboda Hujjojinsa da ya bayar wanda yake tabbatar da cewa ba lallai maganarsa haka take ba, malamai ba ne ba, kamar yacce muka ji daga bakinsa. Wannan shine sakamakon taɓa Kwankwasiyya da suke yi da wasu abubuwa da suke kawowa, wanda Malam Ali Bichi ya nuna duniya cewa malami ba a san shi da irin wa'annan maganganu ba, inda dai a ƙarshe Malam Ali Bichi ya nuna ma su Malam Lawan Triumph ma kawai siyasar su suke yi, 'yan siyasa ne, sun fake ne da rigar malinta suna siyasa da sauran dai maganganu da muka ji. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.